Wannan shine bidiyo part 6, wanda wannan bidiyon zan nuna maka yanzu zaka iya tura kuɗinka daga Binance account ɗinka ka tura kuɗinka zuwa bankinka. So kamar da kuke da kan yanzu gashi na riga na shigo cikin Binance na. So amma abu na farko zaka fara yi kafin ma ka fara attempt ɗin tura kuɗinka zuwa bankinka, zaka fara dubawa daga nan sama, zaka yi clicking nan inda nake nuna muku. So kana yin clicking zai buɗe maka, wanda nan ne duk wani bayanan ka zaka dinga gani, wurin notification ne, payment method ne, security setting, duka ne zaka dinga ganin komai da komai. So farko zaka zo daga nan ƙasa nan inda ya ce maka security, zaka yi clicking wajen. Kana clicking wajen, kai ma zai buɗe maka haka, wanda idan ya buɗe maka haka, amma kai naka duka ba zai nuna maka haka ba. Kamar yadda kuke gani, wa'annan gasu duka duk ya riga ya marking, ya riga ya marking, ya riga ya marking. So kai abu na farko zaka fara sawa anan, abu na farko zaka fara sa wannan wanda ke wani wanda ya ce maka SMS. Kana danna wajen SMS, zai baka dama zaka sa number wayanka ne. Shine wajen SMS ɗin nan da nake nuna muku, zaka sa number wayanka a cikin Binance. Domin amfanin number waya, idan zaka cire kuɗi a Binance, dole sai an tura maka OTP zuwa number wayanka. Sannan kuma zaka iya sa wannan wanda ya ce ma email ɗin nan, duka zaka iya sa su, wanda insha Allah ina zan baku bidiyo su. Amma wannan na farko yanzu abin da ake buƙata ka sa na number waya, wanda kana danna nan wajen zai baka dama kawai ka sa number wayanka ne. Kana sa number wayanka, shikenan Binance ɗinka zai zama akwai number waya. Idan da zaka cire kuɗi, sai an tura maka OTP zuwa number wayanka. So kai tsaye zaran ka tabbatar ka sa, zai baka marking kamar yadda yake ganin ga wannan ya riga ya marking. So amma kai kawai ko da ce guda ɗaya ka sa, ko da ce na wannan number wayan ka sa, ya riga ya yi kawai, tunda ai OTP za a tura maka zuwa number wayanka. So kai tsaye kawai sai mi back. Muna yin back kamar yadda ne. Bayan ka tabbatar ka sa, sai ka zo daga nan ga nan inda ya ce maka payment method, payment method, sai ka clicking payment method. Kana yin clicking, gashi zai nuna maka payment setting. Nan ne wurin payment setting ɗinka. Idan ka duba na biyu, gashi ga payment method, P2P payment method, sai ka danna. Kana danna zai baka dama kamar yadda kuke gani. Wayannan su ne account na guda biyu wanda yanzu already suna cikin Binance, wanda yanzu already wayannan account ɗin guda biyu suna cikin Binance, da su nake transaction. Idan zan cire kuɗi a cikin Binance, ta cikin su ne ake tura min kuɗi. Kamar yadda kuke gani, akwai GT, sannan akwai UBA Bank. So kai tsaye yanzu kai idan ka shigo kama dole sai ka sa bankin ka, domin dole sai ka sa bankin ka idan da za a tura maka kuɗi daga Binance ɗinka, da a tura maka kuɗi zuwa bankin ka. So ka kenan dole sai ka sa kuɗin ka cikin Binance. Zaka nan ƙasan da ya ce maka add a new payment method, gashi kamar da kuke da kanan ƙasa, zaka clicking. Kana yin clicking, gashi zai baka haka, sai ka danna nan inda ya ce maka bank transfer. Kana danna kuma zai ƙara buɗe maka. So kamar da kuke ne, gashi na add bank transfer. So na abin da yake nufi ka sa bankin ka. Kamar da yake ne, gashi na farko ya baka name. Idan ka duba za ku ga name, sunan da nake amfani da shi a banki shine sunan da ya fito a cikin Binance. Kamar da kuke ne, gashi za ga sunana, ga sunanan ya fito, wanda daman shi sana gaya baka duk sunan da zaka sa a cikin Binance ya zama da daman sunan kana amfani da shi a bankin ka da komai. So kamar da kuke ne, gashi nan yanzu automatically gashi nan ya riga ya nuna suna. So amma kai ba lallai nuna baka suna ba, sai ka rubuta sunan ka. Ga annabi ya ce baka bank account number, sai ka rubuta account number ka. Kamar da kuke ne, gashi nan bara rubuta mu gani, bara mu kwafa account number na wanda zan yi amfani da shi. Kamar da kuke ne, gashi nan bara mu yi amfani da wannan sai ku gani. Gashi na shiga cikin Kuda Bank, sai in danna transfer, ga account number naka, na yi copy. So bayan na yi copy, kai tsaye sai in dawo cikin Binance, sai na pasting. Gashi na pasting, sai gashi nan ya ce in sa bank name, sunan bankin ba. To daman Kuda ne, Kuda Microfinance, Kuda Microfinance, gashi nan nasa. So sai gashi nan enter bank branch information. So za ka iya sa kaman address ɗin branch ɗin bankin da za ka yi amfani da shi, kuma dai me za ka iya sawa, kuma me kawai za ka iya sawa a wajen normal ne. So ni yanzu kawai let's say ma kawai na sa Kaduna haka. So amma kai za ka iya sa ko address ɗin bankin garin ku ne haka dai sauransu. Kai tsaye zaran ka tabbatar ka sa account number, ka sa sunan banki, sai ka danna confirm. Kana danna confirm zai baka dama. Dama shi sa ce baka a can wajen ka je ka tabbatar ka sa number wayanka, domin idan za ka sa bankin ka dole akwai code da za a tura maka, akwai OTP wanda za a tura maka guda shida zuwa cikin number wayanka. Kamar da kuke daga nan yanzu gashi na riga na buɗe, sun ba ni dama, sun ce za su tura min OTP. Gashi nan SMS, gashi nan kamar da kuke SMS, ga number waya na nan, za a tura min code zuwa number waya na. So kai tsaye kawai sai in danna send. So dama ni already na nuna muku na riga na sa number waya na. So amma kamar idan baka saba, sai ka bi process tun daga farkon bidiyon nan, kama sai ka je ka sa number wayanka. Kai tsaye kawai sai mu danna send. Gashi na danna, gashi sun ban time, suna rufe a cikin saƙon 30 nan za su tura min code na cikin number waya na. A cikin 30 seconds za a tura min. So yanzu zan dan jira su. Yanzu za a tura min code. Ana tura min code din, kawai sai na sa code ɗin a nan wajen kamar yadda kuke gani. Ina sa code ɗin, za su bani dama ne adding wannan bankin. Shikenan, na adding wannan bankin a nan wajen kamar yadda kuke gani. So gashi nan kawai baran sa wannan. So yanzu bayan saƙon 30 za a tura min. So gashi nan na sa. Kun gashi nan na riga na sa, gashi an sa min new P2P payment method, gashi nan bank transfer, you have successful adding. Gashi nan kun ga na sa, gashi kun ga sun ƙara tura min, suna nufin na sa kenan. Kun ga ai ɗazun banki biyu ne anan, idan ba ku manta ba, ɗazun dama banki biyu ne anan kamar yadda kuke gani.
Wanda banki biyu ne, akwai GT sannan akwai UBA Bank. So amma yanzu kun ga yanzu ya riga ya zama banki uku. So kai tsaye bayan ka tabbatar ka sa bankin ka, domin a cikin wayannan bankuna ne zan yi selecting wani banki ne nake so a tura min kuɗi a lokacin zan cire kuɗi. So idan ka tabbatar ka sa, ko sai ka tabbatar ka je ka sa number wayanka, ka je ka sa number wayanka a nan inda nuna maka wajen security, ka je ka sa number wayanka, sannan ka tabbatar nan wajen ka zo wajen payment method, ka zo ka sa bankin ka wanda yake so a kowane lokaci a dinga tura maka kuɗi. So kai tsaye kawai sai ne back. Gashi na da home dina. Bayan na tabbatar na da home dina, idan muka duba da kanan ƙasa, yanzu ina kan home ne, ga market, ga trade, ga futures, ga wallet. So sai yanzu wallet, sai yanzu wallet. Idan na zo wallet, dama ainihin coins ina, idan ba ku manta ba, coins yana wannan wallet ne, yana P2P wallet. Sorry, coins yana spot wallet ne. Wannan wallet din kenan yake wani uku. Na ga uku dole sai coins yana cikin spot wallet sannan zaka iya trading na coins a cikin wannan trade ɗin nan. So zaman kai coins ɗin kana spot wallet ne. So kuma yanzu idan coins ɗin kana spot wallet, ba za ka iya sayar da coins ɗinka ba, ba za ka iya tura coins ɗinka ba, ba za ka iya tura kuɗinka zuwa bankin ka ba. Dole sai ka cire coins ɗinka daga spot wallet ka mai da shi wannan funding wallet ɗin nan. So yanzu abin zaka yanzu zaka tura, kaga mu yanzu ai muna kan spot wallet ne. Kuma idan ba ku manta ba, na ga uku, idan da zaka cire kuɗi a cikin Binance, idan zaka cire kuɗi a cikin Binance, ka dinga amfani da USDT. Wannan coins ɗin kenan, USDT. Ko da a ce kana da wani coins ne, let's say a ce kana da wannan Shiba ne ko Adano ko Cardano ko Cake ko wani coins, sai ka siyar. Idan ka siyar, sai ka ansa wannan USDT ɗin, wannan dalan, domin gaskiya ya fi sauƙi ne, ya fi sauƙi ne sosai. So kamar da kuke yanda kanan, ni yanzu gashi ina da USDT, so kuma yana kan spot wallet ne. Kun ga kuma ai ba zai iya fita kan spot wallet ba. So yanzu abin da zan yi anan, zan danna nan gefe inda ya samu transfer. Ka tabbatar kana kan spot wallet. Kun gani ina kan spot wallet, sannan ga nan gefe inda ya ce min transfer, ga shi wani min deposit, ga withdraw, sannan ga transfer. Sai na clicking transfer. Ina clicking transfer, yanzu za ku ga ya buɗe min. Ga shi wani min spot wallet da kanan ƙasa, kuma ga shi wani wannan cross margin ɗin nan. Sai in danna kan wajen cross margin ɗin nan, sai in dawo shi zuwa funding. Kun gane abin da nake nufi anan? Zan tura coins daga spot wallet, zan yi transfer zuwa funding wallet. Kun ga shi nan from, wannan kuma to. Zan yi transfer in shi daga spot wallet zuwa funding wallet. Shine abin da ake nufi anan. Ku kalla da kyau, ku duba da kanan wajen da kyau. To dole sai kai haka, domin idan coins ɗin kana spot wallet, ba zai iya sayar da coins ɗinka ba. Dole sai ka transfer coins ɗinka zuwa wannan wallet ɗin da mai suna funding wallet. Da zaran ka tabbatar kai haka, ga coins nan inda aka rubuta BTC, Bitcoin kenan. Ka gani yanzu ai ba Bitcoin nake shi ba, sai in danna kan Bitcoin din, sai in je select wani coin sai nake da shi. Dama ai dala ne nake shi, ina da USDT ba, USDT daman dala ce. Kamar na gaya maka, idan za ka amfani dala, idan za ka sai coins ko kuma za ka siya, so ka dinga amfani dala. Idan ya so, idan ka zo ciki, idan ka siya ne, sai kai swapping, ka je ka sai ka ansa wani coins din. So kamar ɗauke da kanan, gashi an sa min na rubuta amount na coins nawa nake son tura zuwa funding wallet. Sai rubuta, let's say a ce rubuta $8 ko kuma ba rubuta $9. Gashi na rubuta $9, gashi sun ce min confirm transfer, sai in danna confirm. Gashi kun ga transfer successful, na riga na tura. Yanzu gashi kun ga kuɗin nan, dalar da take cikin nan ta rage. So kai tsaye ga wallet ɗin nan kusa spot wallet, ita ce funding wallet. Gashi kamar da kuke za ganta funding wallet, ga ta nan kusa spot wallet. Kun ga ta nan, na dawo, ita ce funding wallet. Ga ta nan, ita ce kusa da spot wallet, ga ta funding wallet. So idan ka duba, ga kuɗin nan ya shigo, akwai kimanin dala 13 ma for now yanzu a cikin wallet ɗin. Kamar da kuke gashi nan, dala 13.50 shine a cikin wannan funding wallet ɗin. So kai tsaye yanzu abin da zan yi, ba na muku bayani yadda kowa zai gane. Bayan ka tabbatar ka turo coins ɗinka daga spot wallet, ka turo coins ɗinka ya shigo zuwa wannan funding wallet ɗin, ko sai ka da home. Gashi na da home. Bayan na da home, kamar yadda kuke gani, ga nan inda ya rubuta P2P trading, sai na ƙara clicking P2P trading. Ina ƙara clicking P2P trading, kamar yadda na muku bayani ɗazun ɗazun, yan ba kuma ta mun a video part 5, mun je mun zo mun yi buy ne. To yanzu kuma za mu yi sell ne. Ɗazun ai mun yi buy ne, ɗazun mun tsaya a wannan na farkon ne mun yi buy, to yanzu kuma muna sell ne. Kun ga gashi nan sell. Sannan gashi wani coin sai da muke da shi a funding wallet. Muna da wannan coins ne na USDT. Gashi wannan coins na farko wannan ga baka, idan buy zaka, idan sell zaka yi, so ka dinga amfani da wannan coins din USDT, ya fi sauƙi ne. Shi zaka iya tura kuɗin ka bankin ka ba tare da an baka wani charge sosai ba. Idan ma siya zaka yi, ba tare da an baka wani charge sosai ba. So ka dinga amfani da wannan USDT, shine dala na cryptocurrency, stable coins ne. So kai tsaye sai ka jawo shi ba akan buy ba, sai ka jawo shi kan sell. Kana jawo shi kan sell, kamar yadda kuke gani, gashi nan za ga yawo baka kamar da yadda muka yi ɗazun a bidiyo part 5. So idan ka duba, gashi nan, za ga wa'annan su ne mutane wanda su suna siya. Gashi nan sell, sell, sell. Wa'annan mutane wanda su suna siyan coins ɗin. Idan muka duba, sorry, na dan shiga wani waje. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ga wata nan ma za ku ga wata nan Bahaushe ya ce mai suna Maryam Bello. Kun ganta, Bahaushe ya ce ma. Gashi nan, idan ka duba, gashi nan, ita duk coins guda ɗaya, duk USDT guda ɗaya, duk dala guda ɗaya tana siya ne akan kimanin 570. Duk dala guda ɗaya tana siya ne akan kimanin 570. Sannan ga wancan shi kuma na farko yana siya akan 570.10 ne. So idan muka duba kamar yanzu wannan Maryam ɗin za ta siya, idan muka duba, gashi nan kamar yadda kuke za gashi nan, za ta siya ne daga kan, za ta sayi USDT ne wanda za ta iya siyan wanda ya kai kimanin guda 94 ne.
94 ba, shine USDT za ta iya siya. Ga wasu nan, idan muka duba za akwai mutane kala kala. Sai ka selecting wanda za ka sayar mawa, sai ka selecting wanda za ka sayar mawa. Kamar da kuke gani, ga wannan, za ga shi nan, shi wannan akan 500 da abin nan ne nan da mutane ne haka. So mu yanzu anan bara mu duba wanda za mu sayar mai da coins mu, sai mutum ya tura mana kuɗi. Bayan ka duba, tunda mu yanzu kuɗin da mu sayar ga baki ɗaya $8 ne, ba kuma ta ba. Ga wannan, kamar yadda kuke gani, sai mu duba, gashi nan, shi wannan zai siya 563.20, ga zai iya sayan USDT ne guda 114. Sai mu danna kan shi, gashi nan wannan, sai mu danna kan shi. Ga trade ɗin shi nan, trade ɗin shi shine wanda ya kai kimanin 528, shine trade ɗin shi. Na ga baka dinga duk wurin trade, ko siyar kai ko ran siyar kai. Ga kuma wajen abin nan, percentage ɗin shi ne shine 90%. Sai mu danna kan sell, za mu siyar mai. So gashi kamar yadda kuke gani, gashi na riga na shigo. Idan muka duba ga price na zai siya can kasan sama, zai siya ne akan kimanin 563. Sannan ga limit nan, daga kan 1000 ne zuwa 15,000 abin zai iya siya kenan. Idan coins ɗinka yake shi ya kasa da 1000, to ba zai siya ba. Idan kuma ya yi sama da 15,000, to ba zai siya ba. To kaga mu yanzu kenan wanda muke da shi ai zai yi mu siyar mai. Idan muka duba, mu yanzu muna da balance ne wanda ya kai kimanin a kuɗin Najeriya 7,000. Sannan kuma idan a dala ne, kimanin dala 13 kenan da wani abu. So mu yanzu kai tsaye bara mu rubuta ya sai a ce ganin inda ya sa mana buy fiat nan, yana nufin naira kenan. Ga kuma nan buy crypto, idan da naira zaka sako da crypto ne. So ko ni yanzu baran sa da naira kawai, ko baran sa naira da kowa zai gane. Gashi nan 7,600, 7,600. Sai gashi da kanan ya bani select payment method. Ku duba da kyau, gashi nan select payment method, sai na clicking. Ina clicking select payment method, zai bani bankuna na. Wayannan su ne bankin wanda muka je wani baka kamar da aka yi adding bankin ka, wanda a gaban ku ne adding wannan bankin mai suna Kuda Bank. Ga bankin na sama za gan shi Kuda. Sai mu clicking Kuda Microfinance, sai mu clicking. Muna clicking, kamar da kuke gani, gashi za ga account number nan ya bani, wanda wannan banki na ne. Ta wannan bankin wannan zai tura min kuɗi na direct, ta cikin wannan bankin zai tura min kuɗi na. Gashi muka duba crypto amount, zan sai mai da coins wanda ya kai kimanin dala 13.49. Sannan gashi nan fiat amount da naira kenan, shine wanda ya kai kimanin 7,600. So kai tsaye sai ga wannan trade information. A cikin minti 30 ake so mu gama komai, a cikin 30 minutes ake so mu gama duk wani transaction ɗinmu da inda wannan. Kun ga wannan ban san shi ba, kuma zan tura mai coins. Kai tsaye kawai sai danna sell. Gashi kamar yadda kuke gani, gashi ya buɗe mun, amma za ku ga na canza kuɗin daga 7,600, za ku ga ya dawo zuwa 4,000 da wani abu. So kawai na rage kuɗin ne, domin ba ya kasance ba, ba 7,000 in zan cire ba. Daman wannan da kawai muna bidiyo ne, so ina gwada muku ne. 4,000 ne, 4,000 ne kuɗin da za a cire. Kamar yadda kuke gani, gashi nan za ga crypto amount nan shine kai wanda kimanin dala 7 kenan, dala 7 kenan shine kuɗin ya kama dala 7. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya buɗe mai. Idan muka duba shawo ga pending payments. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya ce ya tura mun kuɗin. Za ku gashi nan confirm receipt. Gashi nan za ku ga ya ce ya tura mun kuɗin, wanda gashi nan za ga nan an nuna mun payment receipt. Idan na gani kenan kuɗin da ya tura min, ina ganin kuɗin su wanda na payment receipt nan suna kuɗin kenan. Tunda yanzu coins ɗin baya nuna, kuma shi ma coins ɗin baya nuna shi. Yanzu coins ɗin yana under Binance ne, coins ɗin baya nuna, kuma sannan coins ɗin baya nuna shi. Ga account number nan, ga account name nan, sannan ga kuma bank name nan, ga komai da komai nasa. So yanzu kuɗin bai riga ya shigo ba, so amma shi ya ce ya riga ya tura min. Kun ga ma shi nan ana yawan magana wajen chat. Ga shi kun ga ya ce ya tura min. So amma kun gani ban ga kuɗin ba. So yanzu zan jira sai na ga kuɗin, zan jira sai na ga kuɗin. Sannan wani gashi nan, shi yanzu ya ce ya tura min 4,000 ne, daman 7,000 ne. So za ku ga na rage kuɗin ya dawo zuwa 4,000. So saboda 4,000 ne za a cire. So yanzu kamar da kuke ni, gashi bara ɗan jira. So kamar da kuke gani, gashi ya riga ya tura min kuɗin. Kuma ga time nan, idan ka duba ga time nan, dama yanzu muke. So gashi yanzu ya riga ya tura min kuɗin, gashi ya tura min 4,000 yanzu. Yanzu na riga na yi receipt kuɗin. So bayan na yi receipt kuɗin, sai na koma cikin Binance ɗin. Gashi na riga na dawo cikin Binance ɗin, ga nan inda ya samu payment receipt. Idan na gani kenan, dama sai na gani zan danna. So yanzu na riga na gani, ga ma shi kamar da kuke ni, ya man magana da azumin ya da shi, ya ce min ya riga ya tura min yanzu. So na riga na ga kuɗin kenan, ya riga ya tura min kuɗin zuwa banki na. So kai tsaye sai in danna payment receipt, sai in saka mai coins ɗin shi, sai in danna I confirm, sai na clicking. Ina danna ga zauna verification. So a nan wajen daman kai number wayanka da kasa, sai ka zo nan inda aka sa SMS. Kana zo inda aka sa SMS, zai ba ga number wayanka nan, gashi nan, code will be sent to number, ga number nan sun sa number. So kai tsaye sai ka danna send. Kana danna send, yanzu a tura masu nambobi guda shida zuwa number wayanka. Ana tura ma nambobin guda shida zuwa number wayanka. Gashi nan kamar yadda kuke ni, ga na wani an riga an tura min. So kai tsaye baran sa nambobin, kamar za a tura maka zuwa number wayanka, shi sa an ce maka ka je ka sa number. So gashi nan an riga an tura min. Kai tsaye sai danna submit. Ina danna submit, kamar da kuke ni, gashi nan submit, gashi nan na riga na tura mai. Mun riga mun gama solving matsalar mu da inda shi na tura mai coins, Shi kuma ya bani kuɗi. To yanzu coins ɗin shi ya je mai, ni kuma kuɗi na ya zo min. Kawai shi kenan, mun riga mun gama duk wani transaction. To kaga wannan shine hanyar da zaka sai da coins ɗinka ta nan P2P. Yanzu gashi kamar yadda kuke mun muku bidiyo inda mutum zai sai coins, sannan kuma mun nuna muku inda mutum zai siya. So wannan sune hanyoyi masu sauƙi wanda, amma ina baka shawara ka tabbatar ka zo nan sama. Bayan ka zo nan sama, ka zo nan inda aka sama security, ka zo ka sa number wayanka nan waje. Wannan waje ne mai sauƙi, zaka iya ganewa kana shiga ganin inda aka sa SMS. Ni yanzu duka na sa ne, da ba dan na sa ba da na ƙara nuna uku. Ni yanzu kamar da kuke ni duka na sa ne, duka na sa nan wajen. So kai ma sai ka tabbatar ka je ka sa naka. Kana shigowa kawai zai baka dama ne, zai baka dama ka sa code, za a tura maka code zuwa email ɗinka, sannan za su baka dama ka sa number wayanka. So kana sawa shikenan. Ka tabbatar ka sa number wayanka nan wajen, domin dole sai ka sa number wayanka sannan zaka iya sayar da coins ɗinka a cikin Binance.